A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Za mu so mu san sunan malam, matsayinsa da kuma taƙaitaccen tarihinsa.
Sunana Malami Liman. An haife ni a cikin wannan gari na Sokoto, gidan babban limamin masallacin Bello, Malam Muhammad Bello Akwara. A nan na tashi kuma a nan na girma. Na yi karatu wajen sa karatun Alƙur'ani mai tsarki da sauran littattafai na sani. Sannan na yi karatu kuma akan littattafai akan malamai daban-daban na zaure. Bayan haka kuma na yi karatu na zamani inda na soma makaranta ta a Waziri Primary School, wannan ta Ƙofar Rimi. Bayan haka kuma na yi makaranta ta gaba, College of Art and Arabic Studies, wadda ake kira Sheikh Gumi yanzu a halin yanzu. Kuma sannan baya ga haka na yi Higher Institution College of Art and Science, na samu diploma ta addinin Musulunci da kuma Hausa da Larabci. Na yi karatu a wannan fannin.
Za mu so mu san wannan limanci da zuri'arku take yi kimanin shekaru nawa kenan kuke jagoranta?
Aƙalla mun kai shekara 170, domin ta samo asali ne tun lokacin wani sahabi na Shehu Usman ɗan Fodiyo, kuma shi sahabin ɗan uwa ne gare shi. Tun wannan lokacin wannan limanci ya samu asali.
A matsayinka na babban limamin wannan jiha ta Sokoto, wani kira za ka yi ga al'ummar musulmi akan zaman lafiya?
To, babban kiran da zan yi ga al'ummar musulmi shine haɗa kai. Domin ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atasimu bi hablillahi wa la tafarraqu. Ku yi riƙo ga igiyar Allah, kada ku bambanta, kada ku ya zan kowane kai ne daban, a zamna igiya guda. Sannan kuma a ji tsoron Allah ga dukkan al'amura, domin shi ne kan gaba ga komi. Jin tsoron Allah kuma ya kasance an haɗa kai na jama'an musulmi. Haka za a samu nasarorin duk abin da ake so.
Akwai huɗuba na Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo da kuka ba Ƙausain TV. A taƙaice wani saƙo huɗubar ke isarwa?
To, babu shakka wannan huɗuba ta Shehu Usman bin Fodiyo bakan damiyata, domin ta ƙunshi komai da komai. Duk abin da huɗubobi sun ka tara, insha Allahu za ka ga an yi amfani da ɗan taƙaitaccen littafi, amma ta ƙunshi komai da komai. Sannan kuma tana bayani na kan a ji tsoron Allah, kuma a guji duniya, a guji duniya, a yi tattalin aiki na lahira. Sannan ta yi nuni cewa duniya ba wurin zama na ba. Idan mulki gare ka, wani lokaci za a karɓe shi ko za ka mutu ka bar shi. Saboda haka mutum ya kasance da shiri nan duniya, ya ji tsoron Allah ga dukkan al'amura ne.
A ƙarshe, wani fatan alkhairi za ka yi wa Ƙausain TV?
To, alhamdulillahi, Ƙausain TV, ni mutum nake mai kallon Ƙausain TV da shirarruwanta, kuma babu shakka ta yi babbar hidima ta kai ga al'ummar musulmi. Don ina iya tunawa wani abu da ka burge ni shine huɗubobin da suka ɗaukowa a masallatai daban-daban. Suna ɗauko huɗubobi, baya ga haka kuma sannan suna sa wa'azuzzuka, sannan suna sa fatawoyi daban-daban na malamai. Wannan shi ka ƙara haɗin kan musulmi da kuma tabbatar da cewa tabbatar da ci gaban addinin Musulunci. Na jinjina ma Ƙausain TV. Fata ta Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan talabijin na Ƙausain TV, shi ƙara tafiyar da shi ƙara ɗaukar da martaba tai. Kuma Allah shi taimaki dukkan ma'aikata ne gaba ɗaya. Allah ya taimake su, shi ƙara ƙarfafa su bisa ga wannan aiki nasu.